To jama'a, duniya kenan. Da farko dai masu sauraron mu a daidai wannan lokacin, assalamu alaikum, bayan sallama irin ta addinin musulunci. A yau a cikin wannan bidiyon namu za ku ji mu ɗauki da rahoto ko kuma mu ce bayani akan abin da ya faru tsakanin Ummi Rahab da Adam A. Zango, wanda har ta kai da sun raba gari, babu wanda yake following ɗin kowa ko da ta Instagram kuwa. Ku bi mu a cikin wannan bidiyon domin ku ji dukkanin abin da ya haɗa Adam A. Zango da kuma Ummi Rahab ɗin. Da farko dai ga kanin labaran. Allah ya komar auren Mansura Isa gidan Sani Danja, wato tsohon mijinta, wanda akalla sun rabu suna da 'ya'ya wajen kimanin guda biyar. An samu saɓani tsakanin fitaccen mawaƙin nan, ko kuma mu ce fitaccen jarumin na masana'antar Kannywood, tare da jaruma Ummi Rahab, yarinyar da irena a wajensa. Masu sauraron mu a daidai wannan lokacin, ku bi mu a cikin wannan bidiyon domin jin cikakkun rahoton da muke ɗauke da shi a cikin wannan bidiyon namu. Sannan kuma daga cikin ƙarshen labarin namu za ku ji cewa wata ficaccen jarumar Kannywood wacce ake kiranta da Diamond Zara, Allah ya yi yiwuwar aurenta, wanda kwatsam aka ji cewa jarumar ta yi aure, wanda al'umma da dama sun yi mamaki akan auren nata. Wannan kaɗan kenan daga cikin kanun labaranmu. Kafin mu shiga cikin labarin, ku ji dukkanin abin da ya faru daga A har Z. To kada ku manta, idan baki ne ko na shigowa wannan tashar mai albarka, ku duba ku na dama za ku ga alamar subscribing da jan rubutu. Ku danna alamar subscribe ɗin, kana ku danna ƙararrawa, ku zaɓi all, domin insha Allah daga kun yi haka, duk lokacin da muka saka sabon content, to insha Allah ba za ku yi missing ɗin shi ba, ba za ku rasa shi ba. Mun gode. Kwana 2 kenan da suka gabata aka fara yaɗa rabuwar fitaccen jarumi Adam A. Zango da kuma jaruma Ummi Rahab, wanda har ta kai da ya cire ta daga cikin fim ɗinsa mai suna Farin Wata. Masu sauraron mu a daidai wannan lokacin, na san za ku so ku ji menene dalilin da yasa har ya cire ta a cikin wannan fim. So gaskiya bayan mun bibiya al'amarin, sai muka gane cewa jarumi Adam A. Zango akwai wasu mutane da ya ga jaruma Ummi Rahab tana alaƙa da su, waɗanda shi kuma bai yarda da wannan alaƙar tasu ba. Domin tabbas kamar yadda na muku bayani, ko kuma ce kamar yadda muku bayani akan cewa duk abin da jaruma Ummi Rahab ta zama, za a ce sila Adam A. Zango ne. Idan arziki ta yi, za a ce sila Adam A. Zango ne. Idan wata ɗaukaka ta samu, za a ce sila Adam A. Zango ne, domin ko shi ya kawo ta harkar. Idan ma lalacewa ta yi, za a ce Adam A. Zango ne. Don haka ya ga akwai wayanda suke alaƙa, bai yarda da alaƙarsu ba, in nuna baya so. Ita kuma take nuna yana mata shiga hanci da kudindine abubuwan da yake bata so. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake tunanin su ne fara shiga tsakanin jaruma Ummi Rahab da Adam A. Zango, wanda yanzu magana da muke muku babu wanda yake following ɗin kowa. Babu hoton jaruma Ummi Rahab a fejin ɗin Adam A. Zango na Instagram, babu hoton Adam A. Zango a fejin Ummi Rahab na Instagram, wanda kowa ya san da cewa da ba ma iya hoto ba. Akwai gurare da dama inda ake rubutu a shafin Instagram tana rubuta sunan Adam A. Zango ko kuma shi yana sa hotunanta, amma yanzu babu wannan. Masu sauraron mu a daidai wannan lokacin, muna nan muna jira mu ji irin abin da za ku faɗa akan jaruma Ummi Rahab da Adam A. Zango. Sannan kuma sai labari na biyu, abin daɗi abin burgewa, auren da ya mutu shekaru da dama, Allah ya yi yiwuwar komawar auren. Daman akwai rabo tsakaninsu, akwai 'ya'ya wajen guda biyar, wato tsakanin Sani Danja da kuma Mansura Isa. Allah ya yi yiwuwar komawar aurensu, sun kuma koma. Allah ya ba su zama lafiya, ya sa har ƙarshen rayuwar suna tare, domin kuwa auren nasa Allah ya masa albarka. Sannan daga ƙarshe kuma za ku ji wata ficacciyar jarumar Kannywood ta yi aure a ɓoye, wanda ba a san da auren nata ba, sai kwatsam aka ji jarumar ta bar masana'antar Kannywood ta yi aurenta, wanda kuma jarumar ficacciya ce, ba wai ƙaramar jaruma ba. Jarumar za ku yi saninta, jarumar da ake kiranta da Diamond Zara. A yanzu magana da muke muku a halin yanzu, jarumar ta yi aure, ta bar harkar masana'antar Kannywood, ta fito ta ba wa mutane haƙuri, kama da kan waɗanda ta fara musu fim ba ta kammala ba da kuma waɗanda ta kammala musu, duk ta ba da haƙuri. Allah ya sa haka ne fa alkhairi a rayuwarta, kuma an fi tunanin hakan ma. Ku yi subscribe a wannan tasha, kana ku danna mana ƙararrawa.